Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu, wanda Surayya ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana share. Takaicin Wasu, kashi na 17. Abincin Nashuwan ne kawai daban, very odd, dan Zaira ce ta girka shi. Nigerian traditional dishes, wata pure white lallausan tuwon shinkafa da koriya sharɗin miyar kuɓewa wacce tsaban yauƙinta you hardly can resist it ba tare da ka haɗiye mugun yawu ba. An yi garnishing ɗinta da pepper chicken stew, ga wata tantalizing cow leg a gefe tana wani irin tururin ƙamshi. Ababen shansa kala biyu ne kacal ta haɗa masa. It seems like he like kunu, don haka ta yi masa wata shegiyar kunun aya da zoɓo da take bala'in ƙamshin abarba, ginger da cucumber. Kowa sai kallonsa yake a yayin da yake ci, don da ƙahon zuciyarsa yake warɓa. Abin mamakin shine bai fa taɓa maganin waɗannan abincin ba sai a kwanaki biyun nan da ake kawo masa su. All the same, dan har Major Asim sai da ya nuna gamsuwarsa da ya ga yana ci, don yana ɗaya daga cikin babban damuwarsa da shi tun yana ɗan ƙarami. Hanadi tana da takwakwafin tambayar ina aka samu wannan kala abincin, kamar yadda ta yi farin ɗinsu a wulaƙance, ta kuma musu kallon kashi kayan ƙazanta da gefen idanunta, musamman ma miyar kuɓewar. Kallon arziki bata samu wajen gogar ba, bare ma ta samu amsa, don inda akwai abin da ya fi so a ransa bai fiye ga ya bambanta da su ba. Normally aka yi hirar hidimar da za su kanar gobe, inda Mejo da matarsa Jasmine suka gaya musu duk abin da ya kamata su sani. Yana barin wajen ya aika akan cewa Nashwan ya same sa a site ɗinsa, amma haka Nashwan ya ƙi zuwa, ya yi biris bai kuwa fito ba sanda sai da washe gari ta yi, sannan ma wanka kawai ya faɗa ya shiga ji da al'amuran da ke kansa na yau ɗin. Rana ba ta ƙarya, ta yau ne ranar hidima kuma ranar da su Zaira za su bar gidan su koma ƙauye. Yau breakfast kawai ta haɗa mashi, don dama Hajiya Turai ta riga ta masa bayanin dalilin da yasa aka sauya masa a tsarin abincinsa kwana 2. Bai ce uffam ba saboda shi kansa abincin yi masa sosai, kawai dai ba zai iya buɗan baki ya ce yana so ba ne ba ya yi banza da su. Zaira ko murna take yau kamar an mata alƙawarin aljanna, duk da dama tun daren jiya suke cin uban aikin dafe-dafen taro. A nan ne ma ta ga sauran 'yan uwanta Afiya har ta murmure baki, duk mai su Bara'atu da Mero banda ɗiban namomi da kaji babu abin da suke yi tun da suka zo. Tun haɗuwarsu ake labarai kala-kala ana dariya. Afiya kuwa sadda ta bata labarin kowa da komai, each and everything da ta gani, sai da ta ba Zaira labari inda ka san ba a tare suka zo ba. A nan ne ma Zairan ta ji asalin labarin abin da yasa aka zaɓe ta dafa abincin makon. Ba wai azarbaɓi Afiya kawai ba ne, wani munafincin maman Bara'atu ta so ta haɗa mata, don dama an ce za a rage mutane, shine ta ba da sunan kowa a cikin su aka bar Zaira a ɗaki. Afiya ta ce, "Ni kuwa da muka je wajen matar na ji wai ana ta neman wacce ta waye ba ta da rawar kai, sai na ce mata ai akwai ƙawata Zaira, kin ji daga inda magana ya taso." Shiru Zaira ta cikin mamaki, don har ga Allah bata taɓa kawo abin da aka kulla mata ba kenan. Ta ji wani irin kam amma bata yi fushi ba, ta yi godiya ma Afiya, suka yi yan raharsu, amma bata dai gaya mata labarin nata tsarin aikin ba saboda sirri ne, kuma don haka za a biya ta. Tun safe ake kimtsa kimtsan wajen tarban baki, ana ta safarin mutane da manyan ƙusoshin ƙasa, ana gyara fakin filin jiragen su da na yaransu, don ba ƙaramin nishaɗi aka shirya ana ta faman yi ba. Abi Banafsha da uwar gayyar su Hanadi su kam tun da safe suke ta yin game, ana pool party, ana see crazy dance competition kamar wani da gaske, wasa-wasa sanda wajen ya cika da yaran masu kuɗi ire-iren su daidai ajin su. Wanda suka riga suka hallara da iyayensu, sai can yamma aka rabu, mata suka yi cikin ɗakunan make-up don a shirya a yi abubuwan da ya kamata, nan maza ma suka yi musu gefen, suka yi nasu gefen.
Karfe 5:58 na maraicen, wani babban upgraded hall ne wanda daga hangen kyawun wajen kasan if you are not in the first social class ba za ka zo wajen ba. Kyale-kyalen dressing da kamshin turare da ke tashi kawai ya isa ya bayyana maka cewa ba ƙananan mutane ba ne zaune a wajen. Babu abin da ke mamaye da wajen yake kuma ɗauke ido sai top notch party decoration ɗin, musamman ma kyalkyalin golden turbans ɗin da hefty electric flower present da kuma pure white royal set na VIPs wanda suke kyalli kamar ba a taɓa zama a kansu ba. The floor is lined with red carpet. A tsakiyar gefe da gefe kuwa an gama ba su haƙƙinsa wajen lailaya shi da vintage rugs daga saman su. Eight bright candles ne na haske, da ganin wajen baka isa ka shiga ba sai kana wani ko dan wani. 'Yan samari ne maza sun kai su tara a gefe, sai hira suke suna dariya. Kowa ka gani a wajen is cute in his own way, wasu farare, wasu extremely white, wasu kuma chocolate, wasu dark. A mafi ɗauki hankalin cikinsu a the caramel skin, wato irin kalar black Americans ɗin nan. Samarin all look cute a cikin high class men in black designer suit and tuxedos, sun yi mugun kyau kamar su suka zaɓi kansu. Duk wanda ka gani a wajen yana da kyan shi in his own way. Duka guys ɗin suna riƙe da wani irin customized red disposable cup in irin mara nauyi ɗin nan, and they are all chilling, ana jiran saukan manyan iyaye. Time to time ana ɗaukar hotuna a red carpet. Kowane bakon da aka gayyata ya zo nan, ya zo nan zaka ga da bakin kaya saka ya zo da shi a jikinsa, some in suit, some tuxedos, wasu kuma da designers ɗinsu irin private. Manyan mata da 'yan mata kuma wohoho kure, kowane ya kure a dakarsa. Few of them hajiyas ne suka sanya baƙaƙen leshina kamar kently and sleek jacket da tsadaddun made of bekuna irin na rarest lace ɗin nan, favorite in the world ɗin nan. Sauran matan da 'yan mata kuwa duk an bi layin Turawa ne, an cake da stylish black designer gown da obstinate style masu aji kamar tulle, ruffles da kuma exaggerated shoulders, extra large bows and ostrich feather da kuma dazzling lime. Fuskar nan ta sha make-up, an kwalkwale ta, ta fito ubansu. Yawancin yaran sun ci hair make-up, so ba a ɗaura ɗan kwali ba. Karfe 8 na safen babban filin gidan ya cika da varieties of exclusive private jet brand ga sunan da manya-manyan jigajigan 'yan jagaliyan ammunition deals ne da manyan ogogin saida miyagun ƙwayoyi da businessmen of the top Forbes list. Kowa ya sako ne da securities ɗinsa da familinsa, wankansu is spelling with class da haɗaɗɗun yaransu masu ilimin duniya da na zamani. Most of them they are proud graduates of exclusive universities in world kamar su Harvard da Indians, Notre Dame da sauransu dai. Tuni taro ya fara ba da ma'ana inda party organizers ɗin suka yi accepting kowane babban mutum a wajen da ya dace da shi da kuma irin mutanen da suke sa'a. Set ɗin businessmen and women baka jin komai sai surutu, is like they are dying to meet each other. Don bayan halartar partyn ai kowa na da abin da yake burin cimmawa na samun ƙarin ci gabansa a rayuwa. Drugs lord da duk wani mai illegal business su ne kamammu, sun zauna kim kamar kunki, sai sa'a sa'a zaka ga suna hira da juna. They look so tyrannical. Kusan dukkan su ba sa da fuskar wasa. Duk Musa a fuska ne, Fir'auna a zuci ne. Babu abin da suka iya sai kisa, cin amana da iya juya kuɗaɗe. Waɗanda babu ruwansu manyan sarakuna ne da filmmakers da fashion designers. Kai dai bar su da ƙasaita, jiji da kai da mugun mugun rigima da shan ƙamshi. Kowa is proud and boastful of himself and his tag name. Shi ya sanya brand brand na fashion da ke kishi da juna ba su koyi ƙoƙarin ɓoye haka a fuskar su ba. Slow jazz and country music ke tashi a background ɗin wanda dai ba zai hana ka jin magana ko amsa ta ba. Last set of people da suka shigo filin a the family of Boss Khalifa tare da shi da yaransa.
Ya zo in a grand way, cikin salon da ya ja hankalin kowa. Kayan jikinsu is so gorgeous, irin ƙure a dakan nan ne nan irin ƙure a dakan nan ne. Nail Khalifa is branded in Araba Sophia ya sha askin gayu. Da ya zo bai ma kula kowa bai wuce ba ya nemi drink. Nala kuwa, bayan kwalliyarta mai shegen abin mamaki, flowing gown mai long sleeves and voluminous bust at the neck na kamfanin Peori La Fetch Take Rocking. Duk wani plastic surgery da ke sassan jikinta ya fita sak, ya bata haɗaɗɗen shape, ya daɗa sa ta dawo abin kallo. Ko zama ita kan bata yi ba. Although dukkan su familin girman kan tsiya ne da su, ita ma bata ce ma kowa uffan ba, ta wuce tana abin da ya dame ta. Babansu kam kai tsaye ya samu mazauni a jerin illegal men irin sa masu tashan mugunta. Ya kime yana faman shirin kunne sigarinsa. Amsa an masa order fab giyarsa ta vodka. Alamar shigowar masu hidima yasa aka ɗan natsu, aka tattara hankali waje guda, kowa yana so ya ga ƙarshen wanka. Very dim blue color aka kunna zallan inda zai ɗau attention a kansu. Wani haɗaɗɗen red curtain ne ya soma buɗuwa da kansa, inda family Major Asim suka soma bayyana a cikin shigarsu ta ankonsu na fararen kaya. Ɗaya bayan ɗaya suke fita ba a tare ba, inda mutum na farko sai ya gama takawarsa an masa kallon tsaf-tsaf, kwatsam sai a ga na biyu ya fito daga bayansa, shi ma in line suke bullowa kamar suna fashion show. Kuma hakan ba ƙaramin style mai mugun kyau da class ya bayar ba. Dan Hanadi ce ta soma fitowa with her pure white embroidered knot gown mai highly detailing jacket, ta yi mugun kyau kamar wata fallen angel. Abe da Abi ne suka bi bayanta, sai Hajiya Turai da Hajiya Fulani, all in straight dress. Kowa yana jira ya ga Nashwan a bayansu, amma sai shiru, inda Major Asim da matarsa Lady Jasmine suka ba da hannu ana ta tafa ma haɗuwarsu. Ita Lady Jasmine ta saka irin classic white amphora twinned mermaid gown ɗin nan ne mai fringe, ta yi mugun kyau as usual kamar an ɗauke ta. Kusan minti 30 ba a fara gabatar da taro ba ana faman jiran fitowar Nashwan. Shiru har an kunna haske, waje ya yi ɗau. Su Major aka fara gaggaisa da baki, ana ta zagaye-zagaye, ana ta maimaita abu guda ɗaya. Can sai da hankalin mutane ya kau daga bakin ƙofar aka cire rai, sannan aka soma jin wani irin sautin takun takalmi mai shegen tsini. Ai tuni aka daddaga idanu sama domin ta staircase karar yake fitowa, na inda idanunsu da zuciyoyinsu suka ci karo da beautiful Banafsha, all dressing in pure white flowing gown and falling neck. Ta riko arm ɗin Nashwan ɗinta a cikin wata sassanyar nutsuwa. Jelar gown ɗinta ya bazu ya ba da bridal style yana wani biyo su a baya. They look simply breathtaking. Gabansu kawai suke kalla don idanunsu baya kan kowa, sannan ba su ɓata ransu ba, amma ba sa yi ma wani murmushi. Haɗaɗɗiyar kwalliyarta ne yake magana da kansa, inda shi ma nutsatsen dressing ɗinsa take fallasa ajin shi da ikon shi. Yadda ta manne masa zaka rantse da Allah amarya da ango ne. Kowa sanda ya ji ɓoyayyen kishi da sha'awar su, amma Major Asim shi sam baya ta nan. Shi mutum ne da ya tsani a riƙa sauya masa tsari ko a bata masa lokaci. A haka ma hakan ya ga fitowarsu ya ba da citta, ba da niyyarsa ba zai yi shiru ya ƙyale ba, saboda ya san duk abin da ya tsana a duniya to shine ɗabi'ar Nashwan wa mako. Yanda jikin Nala ya hau matuƙar rawa cikin kasa tattara natsuwarta bayan ta gansa, haka ma zuciya Hanadi yake faman huruwa yana harbawa wajen saka idanunta da hankalinta akan su cike da yanayi na baƙin kishi. Fitowarsa ya sa dukkan sauran members ɗin family yin gamayya da juna a waje guda, inda suka ɗan yi kyau suka haska wajen, domin kowa a cikin wajen was in black, su kaɗai ne suka sha fararen kayansu.
Kowa a wajen da irin gaisuwar da aka yi masa, wasu cikin aminci da karramawa, wasu saɓanin haka. Daga nan aka buɗe taro inda Lady Jasmine da mijinta Mejo suka gabatar da manufar fatin tare da jaddada wa mutanen shi cewa a shirye suke su faɗaɗa harkokin bunƙasa hanyar samun kuɗi da arziki da taimaka ma jama'ar su. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
In ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki.